Wa inna ilaihi raji'un. Waye?
Salim ne.
Salim.
Eh.
Shigo. Taho, taho. Kai kaɗai ne? Inna lillahi. Matsala ta faru.
Haba Bashir, ai na ɗauka zan zo in ga gawa.
Gawar lafiya?
Wallahi na zata kisan kai kai, saboda wannan kira da kai min ka tayar min da hankali sosai.
Kai dai bari.
Wai Bashir, menene ya faru ne?
Wallahi appointment muka yi da wata budurwa ta sunan ta Zi. Na ɗauki waya zan kira ta bata zo ba, kawai ina ɗauka sai na manta na kira matata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa dai ba dukan garwa kai ba.
Kai ai ni ba garwa na daka ba, mai jegon ma na daka ba garwa ba.
Illallahu Muhammadu. To Bashir, ba ni labari.
Ai ina kiranta na rufe ta da masifa akan ta zaunar da ni a hotel tun safe nake jiranta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bashir, kana nufin Zainab ta ji haka daga bakinka?
Wallahi ba abin da bata ji ba. Komai na faɗa mata.
Kai! Tirƙa shi. Lalle Bashir kayi kwaɓa sosai da sosai.
Wallahi duk abin da nake faɗa ta ji, wannan shine bala'in da nake ciki.
Ka ɗauka mana.
Wai ke ba na ce kar ki ƙara kira na a waya ba? Wallahi wallahi duk lokacin da kika ƙara kira na sai ne miki rashin mutunci. Banza sha sha sha. Wato duk abin da Allah ya hana rashin yinsa shine alkhairi.
Oho, yanzu Bashir sai yanzu ka sani kenan ko?
Kaga Salim, da wa'azi nake buƙata da ba kai zan kira ba, ni yanzu kawai mafita nake nema, yanzu menene abin yi?
Wallahi Bashir, tun da ka sanar da ni gabaki ɗaya kaina ya kulle, mafita ɗaya kawai na hango mana.
Faɗi ina jin ka.
Muhammadu Elvis shi kaɗai ne zai iya fitar da kai daga wannan matsalar da kake ciki.
Mahmud Elvis dai da na sani?
Shi kuwa.
Eh, kuma fa haka ne fa, na manta da shi gaba ɗaya. Kana da number shi?
Haba Bashir, idan na rasa lambar Elvis, ai na ci amana.
Ɗauko wayarka ka kira shi.
Hello? Ɗan duniya hayakin tawa.
Kamar ka san sunan da na kira ka da shi kenan. Ka manta da ni abinka ko?
Dakata Elvis, wallahi matsala ce ta sa na kira ka.
Matsala kuma? Wace irin matsala kenan?
Yanzu abin da nake so da kai, kana gari ko ka yi tafiya ne?
A ina gari, ina hotel yanzu haka.
Yawwa, kaga faɗuwa ta zo daidai da zama. Mu ma ai muna hotel ɗin.
A wani hotel kuke kenan?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Kai fa matsala ta da kai Ka da maraba da mahaukaci. Ya za a yi mu gaya maka matsalar mu sannan ka tuntsire da dariya?
Ai dole ne dariya, Salim. Yanzu saboda Allah, akan wannan duk kuka bi kuka tashi hankalinku.
Wai kana nufin wannan ba matsala ba ce da har za ta tashi hankalinmu?
Matsala ce, amma ba ta kai girman da kuka bata ba.
Shikenan, mun ji meye mafita.
Okay, let's go.
A'a, ina za mu je kuma?
Ba ku yarda da ni ba ne? Let's go.
Kaga, amma ya kamata ka gaya mana ina za mu je.
Asibiti mana.
Asibiti kuma? To me za mu yi a asibiti?
Matsala ta da ku taurin kai wallahi. Ko kun manta ne? Elvis ne fa. Ku zuba ido ku gani.
Kai, wai, wai. Ta. Kiyaye. Wallahi ba zan yarda ba, ba za a yi da ni ba. Ba za a taɓa yi da ni ba, ƙarya ne. Ƙarya ne, wallahi ba zan yarda ba. Ba, wallahi, wallahi ba za a yi da ni ba. Kai, ƙyale ni, wallahi, wallahi ba za a yi da ni ba.
Bai kamata ba.
Allah.
Haba my guy. Haba.
Kai, ni ne ma guy ɗin? Kar ka ƙara ce wallahi ba za a yi da ni ba.
Ba me zan ce ba, haba. It's okay. It's okay. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya.
Kun gama. Wallahi ban yarda ba. Kai, kai, ku tsaya. Wallahi sai na faɗa. Allah ba zan bari ba. A'a, ba magana haƙuri. Allah ba zan bari ba. Ba za a yi haka da ni ba. Ayo, kai, la. Kai, ku tsaya, ku tsaya. Wallahi ba za a yi haka da ni ba. Ni ba mai haka da ku ba. Kar ka ƙara taɓa ni. Kuma a faɗa wa Alhaji miliyan 1000 ɗin nan na ban mai. ‘Ya'yana guda 50 na yafe musu, su ma su yafe mun. Ya zama dole.
Shikenan za a.
Dole fa.
It's okay. Za a faɗa.
Dole, kar ka ƙara ce da ni okay.
To ya haƙuri, haba my guy. Share mana, ya haƙuri.
Akan me?
Sannu da zuwa. Kin ga dai abin da ya faru ko? Kin gani da idonki. Kash! Wallahi ba shiri muka taso gabaki ɗaya muka bar wajen sana'o'inmu muka taho. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ni ɗazu ya kira ni. Na ɗauka cikin hankalinsa yake, sai da na ji maganganun da yake gaya min, sai ga ashe ba a cikin hankalinsa yake ba. No wonder, ashe bai da lafiya ne. Inna lillahi wa inna
Ke ma ya kira ki ashe. To gashi nan, mu ma dai haka ya kira mu. Yana ta faɗin wasu irin maganganu wayanda ba za ma su faɗi ba.
Ni kaina in gaya miki, in kin ji abubuwan da ya gaya mun a waya, wallahi kai ba zai ɗauka ba. Amma abin da nake so da ke, ki Kwantar da hankalinki. Likita ya ce da an jima zai daina. Typhoid ne ya mai mummunan kamu. Shi yasa kin san typhoid mugun ciwo ne fa.
Typhoid kuma? Dama typhoid yana sa mutum dama ya haukace ne?
Da sosai ma kuwa.
Wayyo Allah na shiga uku. Amma dai shi zai warke ko?
Ai sosai ma kuwa. Zai samu sauƙi. Kin san yadda muka kashi asibitin nan kuwa? Ta.
Salamu alaikum.
Sannu likita. Yawwa sannu.
Ya jikin nashi kuwa?
To gashi nan. Alhamdulillah, da sauƙi za a ce. Ka kwanta mana, kwanta. Da sauƙi.
Sannu. Ina matar tashi kuwa, ta sami isowa?
Eh, ga ni nan likita.
Kuke biyon ofis.
Okay.
Haba, gaskiya ni na gaji da wannan haukan ƙarya. Haba, in dai haka mahaukata suke, wallahi akwai damuwa.
To in ba an yi haka ba, ya za a yi kai saving ɗin kanka? Eh? Kana so asirinka kenan ya tonu ko?
Allah sai this guy. Waya kake so a yi ne? Ha? Ana nema ya cover up ɗin abubuwa sai wani kashi to je ka ka tona asiri. Ka ji fa abin da gayan ne yake faɗa ba.
Gaskiya ne, kuma wannan akwai matsala.
Wannan fa shine kawai damar ka yanda ba za ta gane abin da ya faru ba. In kuma kana so sai mu je mu kira wuta.
A'a, ai ni yanzu babban matsala ta tashin hankali na wannan likitan kafa ya tona mana, kai ka tashi ka bi ta.
Ni ma tsoron da nake yi, karfo likitan nan ya je ya gaya mata ƙarya ne.
Bita, bita, je ka, je ka mutum ina ka ci. A'a, kana ji, shiga za ka ce ina ihu. In ka ce ina ihu za ta zabura ta fito. Je ka mutum ina.
Kaga in kuma kuka rikita ta da yawa ba. Ai yanzu ta dan tsorata, bari likita ya dora ta sai mu ma mu san yadda za mu ƙara dora ta. Haka ya kamata.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Alhamdulillah. Lafiya? Zainab, me likita ya ce miki?
Eh to, gaskiya dai likita ya man bayani ne akan abin da yake damun bawan Allah nan. Gaskiya. Ya ce typhoid ne mai tsanani a jiki, kuma gaskiya ya illatar da shi sosai. Ya ce amma zai warke zuwa ko zuwa anjima, insha Allah zai warware, zai samu sauƙi.
To alhamdulillah. Kai, typhoid mugun ciwo ne.
Gaskiya don ni ma fa kaina ni ma fa na tsorata. Don gaskiya yanzu dole ne yanzu in san irin ruwan da zan ringa sha kuma ina amfani da shi wurin girki.
Gaskiya ne, gaskiya ne wallahi. Ya fa jigata.
Sosai gaskiya.
Ai ya jigata sosai da sosai. Ni kaina abin ba sai da ya bani tsoro.
Wallahi ni ma dai jikina har ya mutu.
Ƙarasa cikin ɗakin ko?
To, shikenan mutu.
Ina da mata, ina san
Salamu alaikum.
Ruwan hawayen na ki share zan
Ya jikin Bashir?
Da sauƙi. Amin, inda gaske yake.
Me na ji ka ce, Salim?
Na ce amin sun mu amin. A'a.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Me kawo ka?
Haba Ma'una, yanzu yaushe rabon da in sake a idona?
Dama kana kula da ni ne?
Ba Ma'una, wai dan Allah me yasa kike ta dawo da annan agogo baya? Tun da kike zo gidan nan fa nake ta nanata miki wannan maganar. Wallahi ina son ki.
Ni ban yarda ba.
Ma'u, ke da waye ne ko ba magana nake ji ba?
Dan Allah ko za ki taimaka ki dan bamu wuri?
Me ka ce?
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Haka ɗabi'ar ku take Hausawa? Ko kuma dai kai kaɗai ne a haka?
Kin ga dan Allah ki yi shiru.
Ba zan shirun ba.
To dan Allah ki daina ɗaga murya, kin ga dare ne.
Sabida kar matarka ta jiyo mu? To insha Allahu sai ta jiyo mu. Ai da gayya nake ɗaga muryar sabida ta jiyo mu, idan ta zo ta same ka a gurin sai ka faɗa mata abin da ka zo yi.
Natu, dan Allah na tuƙi shiru dan Allah. Dan Allah na tuƙi haƙuri, karki zaki cewa komai, ki shiru dan Allah.
Kai, su balama an yi asaran suna.
Dama na zo ne in duba lafiyarki. Tunda na zo na ganki ƙalau, to shikenan. Ma'u, to ni zan koma. Ma'u, Allah ta sha mu lafiya.
To sai da safe.
Sai da safe.
Ka ji munafikin Allah da ma'aiki.
Natu, kada ki ƙara zaga min mijina. In ji na gaya miki.
Ma'u, ni ke faɗawa haka akan wannan mugu?
Ni dai na faɗa miki. Ni ake cutarwa ba ke ba. Me yasa ba za ki bi abin da ya Buba ya gaya miki ba? Ki daina shiga abin da ba ruwanki.
Shikenan Natu. In an yi duniya dan manzo, daga yau ba zan sake shiga tsakaninki da mijinki.
Ki haƙuri idan na ɓata miki rai. Kin ji Natu?
Ni baki ɓata min rai ba. Ai magani na kenan da shiga shiru ba shanu.
Ina son mijina ne, kuma zan iya yin komai saboda shi. Na to ko kin yi bacci ne?
Ido na biyu.
Kuma ina miki magana kin yi min shiru, kin yi banza da ni?
A, bakin ki daina shiga tsakaninki da mijinki ba?
Kai, gaskiya wallahi ga baki ɗaya duka alamomi sun nuna wallahi shugaban ƙasa ya gaza. Wallahi ku daina kare shi.
Ta ba kare shi muke yi ba. Kawai shi mulki ne yana so ku gane mulki ya wuce ta inda kuke tunani. Yana iya ƙoƙarin sa. Kai kana zaune a guri ɗaya, mai ka sani ne? Mulkin Najeriya wuce da kake tsammani ba. Barka ji. Shugabanni ba zagin sa ake yi ba. Kullum addu'a suke buƙata a wurin mu. Kana kin yi musu addu'a suka faɗa wani ne, shikenan fa mun shiga bala'i kuma.
Kuma ba ɗabi'a bace ma ta ɗan musulmi zagin shugabanni. Saboda addini da al'adunmu duka sun hana mu zagin shugaba. Shi sa kawai idan shugaba yayi kuskure, addu'a ake masa.
Eh mana.
Kuma abubuwan nan yana ƙoƙari.
Alamomi ne suka nuna ka.
Kaga zai ilham barkanka a sare, ka je gida ka ce ya faɗi.
Wai dai ba za ka daina min wannan tsiyar ba ko? Ba fa mun gaisa ba.
Ai ba zan daina ba sai ranar da kai ta biyu. Kana zama da mata ƙwaya ɗaya jal, wa zai ƙyale ka?
Alai ke bi kenan, wai kai tunanin ka ba zan iya ƙara aure ba kenan kake
Magani a ƙasa.
Za ka iya ne?
Ƙara.
Ai wallahi tallahi ni in har za ka iya ƙara aure, wallahi na ɗauki nauyin zan yi komai, har sadaki wallahi zan biya. In dai da gaske za ka iya ƙara aure.
Kai musu bawu. In dai da gaske kake za ka yi wannan abin, to ni amin. A yau ɗin nan ma a kawo a mata zan ƙara.
A'a.
Yanzu nan a kawo ta ma zan ƙara auren.
A'a, ina yi da shi ne, ina yi da shi ne. In har da gaske ne wallahi ni na yi wannan alƙawarin zan yi komai.
Me yasa ni ba ka min ba?
A'a, shi nake magana da shi. Wai Alai ke bi, yaushe ka dawo ne?
Kai, ba dole in gudo ba, gudowa nai. Gari babu harka, rana ake ga gari dry babu kowa. In ka ɗauko mota fa ka zo da gudu babu mai tare ka fa.
Kaga ko in dai haka ne, ni ma zan so a yi min transfer nan zuwa Dutse, saboda ka san ni ba na son hayaniya.
Baka fito ba har lokaci ya ƙure yau, me ka tsaya yi?
Wallahi kaga baka ganni ba ko? Na ɗan tsaya wani abu ne. Wallahi ko sallah ma ni ban yi ba.
Mun yi sallah ai, kai ka je ka kai taka.
Gaskiya ne. Gaskiya. Ale KB, akwai wata magana da nake so mu yi da kai mai muhimmanci.
Kai sallar ka zo sai mu je mu tattauna. Ina cikin ina jiran ka.
To shikenan, ba wani abu.
To shikenan, ina jiran ka.
To shikenan.
Ka shi ne. Masallacin can ake.
To shikenan.
Salim, muna iya farawa ko? Salim.
Na'am.
Me ke damun ka ne? Tun da kake kallon kwamfutan nan, na rasa me kake kallo.
Wallahi ke bi wani tunani ne ya ɗauke min hankali na gabaki ɗaya.
Babu yadda za a yi rikodin ɗin mai kyau kana cikin wannan yanayin, Salim.
Gaskiya haka ne.
Salim, me ke damun ka?
Wallahi ke bi wata kwama cala ce na afka. Gabaki ɗaya ta damalmala min lissafi. Wallahi na rasa inda zan sa kaina.
Wannan wace irin kwama cala ce, Salim?
Ka gane, mu gama rikodin ɗin nan, in ya so zan gaya maka.
Amma ka tabbata za ka iya aiki a haka?
Zan iya, mu fara kawai. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da wannan shiri namu mai farin jini, wato Soyayya Ruwan Zuma.
Salim, Aisha, za ka iya rikodin a wannan halin da kake ciki kuwa?
Zan iya.
Malam Ali, yaushe ka zo?
Na kai kusan minti 2 da zuwa. Ne ma sallama har sau biyu baka amsa ba. Shi ne nake ta duba duban abin da ya kawo ni.
Kai ko Buba, me kake tunani haka? Da alamar ka ƙwallafa ranka akan wani abu ko?
Haka ka gane.
Labarin zuciya a tambayi fuska, haka masu hikima suka ce.
Gaskiya ne, haka ne Malam Ali.
Ko ma menene Allah ya baka, idan kuma ba rabo ba ne Allah ya musanya maka da wanda ya fi shi.
A'a Malam Ali, ya dai zama rabon nawa, da zai fi.
To Allah ya baka.
Amin. Wannan kawai da ka ɗauko shi kaɗai ya ishe ka?
Wannan ma kawai ya isa.
Haba Malam Ali, dan Allah ka ƙara kwasar wasu ma. Na kwana biyu fa kamar ɗan waken zaga kake nan, ba ka son sayan kaya a hannuna.
Wallahi ba haka ba ne, yanayi ne, wannan ma Allah ya sa a sai kai ya kwanta.
Amin.
Yanzu kai akan wannan ƴar ƙaramin matsala kake damun kanka?
Wai ko KB, ka ji labarin da na gaya maka kuwa?
Ƙwarai da gaske. Ko kana son maimaita maka shi kamar yadda ka bani?
Ai gani na yi duk wanda na ba labari na yana fita hayyacinsa, amma kai kuma na ga kamar baka ɗau abin serious ba.
Wanda kake ba labarin ka suna fita daga hayyacinsa saboda ba su san menene labari na ba.
Menene labarinka?
Idan na ce labari na, ina nufin labarin gidana.
Wai KB, in tambaye ka, kana nufin cewa har matsalar gidanka ta fita gidana kuwa?
Ko shakka babu. Tunda ka kasa samun nutsuwa saboda wannan ƴar matsalar ta gidan naka. Ba mamaki da kai ne a cikin matsalar gidana da kama da aka da ba mamaki da kai ne a matsalar gidana yanzu ka kama da wuta.
Kamawa da wuta kuma KB? Kai kwa KB, wannan wace irin matsala ce a cikin gidan nan naka? To yaya?
Maganar komawa dutse ya min.
Kai kuma me ka gaya masa?
Ba zan iya komawa ba, amma dai na ba da sunanka.
Haba KB, a matsayin me ka ba da sunan nawa?
Ba ka ce kana sha'awar komawa dutse ba? Shi sa na ba da sunanka.
Haba KB, wai dan Allah kai baka san wasa ba ne ba?
Allah wasa nake maka, na kai kicin kicin duk ka tada hankalinka.
Haba, wallahi har na ji wani sanyi a cikin raina. Ina jin ka, ci gaba da bani labarin gidanka.
Labarin gidana ba zai yiwu a nan gurin ba Salim. Yana buƙatar nutsuwa ta musamman. Mu fara gama da matsalar ka tukunna. Yanzu dai ka gaya min menene abin da yake damun ka yanzu.
Wallahi KB, matsala ta Fa'iza. Tunda ta dawo rayuwata muke ta samun matsala tsakanina da Ilham.
Tambaya ɗaya zan yi maka Salim. Ka bani amsa tsakaninka da Allah. Kar ka ɓoye min komai.
Ok, ina jin ka.
Wannan yarinya Fa'iza, shin da gaske kake kana son ta hasken zuciyarka ko kuma akwai wani abu da kake ɓoyewa a ƙasar zuciyarka?
KB, maganar gaskiya wallahi ina son yarinyar nan. Kuma daga ganin yarinyar nan KB, 'yan manyan mutane ce. Ka san ni fa wallahi ba zan ƙara auren 'yan gidan talakawa ba.
Ka ji batu na gaskiya. Tun da 'yar manyan mutane ce, kai ko baka son ta ma ka fara son ta yanzu.
Haba KB, ballantana ma ina son ta.
Matsoraci baya zama gwani ko ɗan wane ne.
Kuma ko ɗan waye ba?
Daɗina da kai akwai saurin ɗaukar haske. Wato ina faɗa maka har ka ɗauka. Kaga? Kaga? Kar kai wasa da yarinyar nan. Ba mamaki lokacin arzikinka ne yayi.
Allah ko mutumina?
Ah, to mutum ne suka arziki sanadin matansu. Kun fara maka lissafi ne?
Dakata, ba sai ka lissafo ba, ai ni kaina na san wanda suka yi arzikin da yawa wallahi.
Yau ɗan gari.
Wallahi KB, har ka sa yarinyar nan ta ƙara shiga raina sosai da sosai.
Ai kar ka kuskura kai wasa da damar ka.
Ka san me zai faru ne?
Sai ka faɗa.
Da anjima za ka raka ni gidansu zance.
Mu je ka ga gidan.
An gama.
Hello, sweetheart.
Da farko dai ina mai baki haƙuri akan abin da ya faru tsakanin ki da matata, kuma insha Allahu hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Haba sweetheart, me yasa kake so ka dawo da maganar da ta riga ta wuce? Ni fa ko a jikina tun da dai ba kai ka walakanta ni ba. Da dai daga gare ka ne, dole zan shiga mummunan hali.
Kash, wallahi na ji daɗi, na ji daɗi sosai da sosai, kuma kin ƙara min ƙarfin gwiwa, sai na ƙara jin sanki sosai fiye da da.
Na ji daɗin hakan daga gare ka. Sannan ina sake jaddada maka da cewa in dai ni ce, kar ka ji komai.
To masha Allah, dama na kira ki ne in ji kina gida in zo mu gaisa.
Haba, ba na son zolaya. Da dai ni ce na san zan zo duk inda kake.
Haba Fa'iza, ai ba wani batun zolaya, wallahi fa da gaske nake.
Dan Allah da gaske kake yi?
Wallahi da gaske fa nake. Wai me yasa kike ganin kamar da wasa nake?
Kawai dai na ɗauka ban kai matsayin da zaka zo wajena ba.
To ki ajiye hakan. Yanzu dai abin da nake so da ke, ki kwatanta min gidan. Kwatanta min gidan zaki ko kuma adireshin ɗin unguwar zaki turo min?
Shikenan, yanzu yanzun nan zan turo maka adres ɗin gidan.
Ok, to ina jira.
Yawwa.
Kamar yadda ka faɗa, ba mamaki wannan yarinyar akwai alheri a tattare da ita. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa yarinyar nan fa ba za ta bani ciwon kai ba kamar yadda Ilham take bani.
Ai kawai ka faɗa malam mu sha harka, kar ka tsaya sanya.
Kebi kenan, wato da alama izu zai shiga cikin izu kenan ko?
To ai ba ya fara shiga ba. Ai ba kan ma aka fara ba. Ya shiga kawai ya dumu-dumu.
Kin dai shirya min kayana a cikin wardrobe ko?
Wallahi momi na shirya miki, kin ga da na gyara miki suka yi tsaf.
Kaffa in shiga in tarar baki yi komai ba fa.
Ki je ki ga yadda na gyara miki shi sai kin yi mamaki, baki taba irin wannan gyaran ba.
Sannan ki godiya nake.
Yawwa momi. Lami, kun gama?
Wallahi mun dai kusa gama, kin san aikin yana da yawa saboda baƙon ki ma na musamman ne.
Ni dai dan Allah dan Annabi ku yi sauri dan Allah. To yanzu nan da wani lokaci za ku iya gamawa?
Nan da awa ɗaya.
Awa ɗaya? Gaskiya ya yi nisa. Ina laifin 30 minutes dan Allah dan Annabi ni dai ku hanzarta dan Allah.
Kin san abincin ba kala ɗaya ba ne Hajiya.
To shikenan, amma dan Allah ku yi sauri.
To bari mu gani nan da minti 30.
Yawwa.
Ha, Fa'iza kenan. Wai wannan duk zumuɗin da kike na menene?
Momi, babban bako zan ke sa duk na bi na damu su yi su gama.
Baƙo?
Bako.
A nan gidan? To ai ban sani ba.
Momi, ban cire tsammanin wannan shine mijin da zan aura don na daɗe ina son sa. Yawwa momi, kin gama yana kira na. Hello? Ok, kun taho? To yayi, Allah ya kawo ku lafiya. To, momi, bari in gaggauta zuwa in yi wanka saboda yau kwalliyan da zan yi na musamman ne.
Fa'iza. Iko sai Allah. To, bako.
Kebi, wallahi shine adires ɗin nan daidai yake. Me ka gani ne?
Ai gani na gidan yayi kyau da yawa.
Ka duba fa yadda aka buɗe mana gate na ɗaya, na biyu, nan fa shine na uku ba.
Ai na fuskanci kana ganin da nake gaya maka kamar ba haka ba ne ba.
Kai, gaskiya yarinyar nan ta zo da zuwa. Kar fa ka ce mai yarinyar ta fi gidan kyau.
Wa ma zai haɗa? Ai tafi gidan kyau, kai sai ma ka ganta wallahi.
Za mu gani.
Ni kai na fa mamaki ne da yarinyar nan take so na.
Sannun ku da zuwa. Bismillah ku. Za mu iya shiga ciki. Tunda kun zauna, bari in je in kawo muku ruwa.
To shi ke. Godiya muke.
Iya falon nan kaɗai ya fi girman gidanka.
Bismillah, ku zo ku ci abinci. Ku ci abinci.
Amma dai ina fatan ba mu kaɗai ne za mu iya cinye shi ba ko?
Haba, ina abin yake? Ai da na san da zuwan ku da tun wuri, da girki zan muku special.
Yanzu kina nufin wannan dabgin da aka tara a gaban mu da dai ban buɗe na ga me a ciki ba, ba special ba ne ba?
Sosai ma kuwa. Bari in ba ku wuri, in kun gama na dawo.
Gaskiya ke bi kana da matsala, wai kai baka iya basarwa ba. Kafin mu shigo ɗin nan sai zumuɗi kake ka zo ka samu guri ka zauna.
Kada hankali, kada hankali, abincin ne za a yi zumuɗi, za a yi basar? Ba zan basar ba, duk kwalfasa zan yi wallahi.
To ma za ka ci.
Kai ka zauna karkaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Amma Buba, wai daman kai ne?
Ni ne Nati.
Sannu da zuwa.
Amma sannu da zuwa.
Awo.
Na?
Dama abinci na kawo muku. Na san watakila tun safe ko abinci ba ku ci ba. Awo. Ki ɗauki abinci ki ci mana.
To.
Wallahi gaye yau jina nake kaman an mun albishir da gidan aljanna.
Allah mutumin ne. To me yake faruwa ne? Ko kin samu labarin Alhaji ya kusa dawowa ne?
Ina wannan mutumin da muka je nema kwanaki?
Dan Allah kada ki sake bani labarin nan naki mai kama da Indian film.
To dai Indian film ya zama gaskiya. Yanzu haka suna can falo suna cin abinci.
Wai da gaske ke ko da wasa?
Wallahi Allah da gaske nake maka. Baka ga motansu a parking space ba?
Oh, su wannan motar da na gani ta sai mai kama da kira agwagwa?
Za ka fara walakancin ka ko? Me kuma agwagwa?
Agwagwa dai da kika sani agwagwa.
To ya ishe ka haka.
To ke da kike da baki manyan baki me yasa zaki zo nan gurin ki sai ki kula da kayanki kina wani waye?
Ai na ba su wuri ne suna cin abinci amma na tabbatar yanzu sun gama cin abinci. Bari ma ka gani in je in same su. Sannu. Ina fatan dai abincin yayi daɗi.
Kai. Ƙwarai da gaske. Wato saboda daɗin da abincin nan yayi. Da na gama cin abinci na saka rana auren ku.
Ai ko na ji daɗi sosai. Wannan dalilin yasa next time in za ku zo da kaina zan muku girki.
Wannan ba kike da kanki ba? Ai ko dukan mu za mu zo mu ji ranar zaki.
Amin. Ban ji ka ce amin ba.
Na faɗa mana a zuciyata.
Ni gaskiya ban yarda ba, kawai ka faɗa a fili.
To amin. Shikenan.
Bari in je in gaya wa Hajiya cewa kun zo ta fito ku gaisa.
A'a, kin ga dan Allah ki bari sai mun dawo wani lokacin ma je ma gaisa ko?
Ta gaskiya a'a. Kaga ko yanda nake gaya mata zancen ka? Ita ma tana so ta ganka. Don haka ita ma ko tana son ta ga wanda ya sace mata zuciyar ɗiya. Don haka bari na je na faɗa mata.
Kebi, wai kaga ƙaramin magana da wasa har ta zama babba?
To dama haka ya kamata ta zama babbar ai. Kai kaga alama wasa da muka so gidan nan? Babu wasa, komai da ake yi na gaske ake yi.
Lalle Kebi da alama na shigo inda ba a fita.
Kai ka ɗauka fita za ka yi? Ai ka shigo kenan. Dama can kuma biya ma bai kamata ka fitan ba. Mu je zuwa kawai mahaukaci ya hau kura.
To madalla madalla an gode. Allah ya daidaita tsakaninku.
Mama mun gode.
A'a me abin godiya ai kuma 'yan gida ne kun zama 'yan gida fa.
Allah ya saka.
Amin amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Mun gode sosai ba. Ai dole ne mu gode. Ai an karrama mu, an mutunta mu. Wallahi Hajiya, ai mun ji daɗi sosai yadda ya kamata. Allah ya sa a yi da mu. Allah ya sa a yi da mu.
Amin amin insha Allah.
To za mu tafi Hajiya.
To na gode.
Za mu tafi.
Na gode. Allah ya kiyaye hanya.
Yau, mun gode sosai. Amin, amin.
Mun gode Allah ya tsare.
Momi bari na raka.
Je ki raka su maza. Tsare.
Dukan ke kuwa ɗan tsaya, ɗan tsaya mana kuma kai mutumin nan. Ran nan ba ka ci da saboda yanayi.
Salim, ka tsaya mana, ka san duk gidan nan yafi kowa iya ɗaukan hoto.
A ranka daɗe, ni ba direban ta ba ne. Wancan sunan da ta faɗa na ƙarshe gaya da shi muka ba amfani a koda yaushe.
Ka kwantar da hankalinka. Ai duk wanda ya ganka ya san kai ai ba direba ba ne, kai ai ba kalar direba ba ne ba.
Da gaske direba na ne, sai dai ƙauyen mu ɗaya, ka san kuma mu 'yan ƙauye kowa ɗan uwan juna ne.
Kin ga, kawai ki ce ɗan uwanku ne, tunda duk inda ake ƙauye ɗaya to fa duka 'yan uwa ne.
Amarya, mu za mu tafi. Allah saka da alkhairi.
Ba komai, ni ke da godiya. Baby, sai yaushe?
Sai bayan kwana 2.
Ni ka faɗa mun gaskiya, kwana 2 yayi yawa.
Kar ki damu, in an jima za mu yi waya.
Alƙawari fa kaya.
Na san da haka.
To shikenan. Sai an jima.
To shikenan, godiya nake.
Bye bye.
Da dama wannan shine ke ta sumbatuwa kansa.
Shine ko bai haɗu ba ne?
Ni na san ce bai haɗu ba. Kawai dai na san na fi shi haɗuwa ne, ki ga yadda nake ai ba za ta haɗa kaina da shi ba. Ka zo da magana. Gayan nan ba wai wasan suna yi ba. Mutum ya je ya yi ofe ɗin shadda sa da hula da ɗan ƙaramin takalmin shi ya zo yana wani bafa a gaban ki.
Ana wata ga wata.
Me kake nufi?
Kebi, ka manta labarin da na baka ina ciki? Sannan ga wata ta danno kai.
Kai wallahi ka cika tsoro, Salim.
Wallahi Kebi, ba tsoro ba ne ba. Mai ɗaki fa shi ya san inda yake masa yoyo. Kai. To shi kenan.
Momi, ya kika gan shi?
To ba laifi. Duk da dai ba a saurin yaban ɗan kuturu sai ya girma da yatsu.
Wannan ma bai da matsala, ba ruwan shi, yanda kika gan shi mutumin kirki ne.
Ina fatan haka. Ni ma ai ba na so a ce siriki na ba na kirki ba. Insha Allahu ma na kirki.
Amin. Momi, bari in kira shi in ji ya suka koma. Hello?
Ba shakka. Kai. Yaran zamani.
Amma Buba. Na lura har yanzu baka huce akan laifin da na maka ba. Shi yasa na biyo ka dan na ƙara baka haƙuri.
Hakika ina cikin fushi na to. Amma kuma fushin da nake yi da kaina nake yi, ba da ke nake ba. Kuma abin da ya faru duk laifina ne. Bugu da ƙari kuma ina cikin matsananciyar nadama da damuwa.
Kai ya Amma Buba, me abin nadama kuma?
Me yasa tun farko ban ji ina son auren Ma'u ba har sai da Salim ya ganta? Sannan kuma an ba shi ita, gashi yana ta wulaƙanta ta.
Amma yaya Buba, me yasa baka yi wannan nazarin ba sai yanzu?
Ina kallon Ma'u ne a matsayin kanwata kuma jini na.
Yaya Buba kenan. Ai dama Ma'u kanwarka ce kuma jininka ce.
Haka ne, amma kuma akwai aure tsakaninmu, ko kin manta ne?
Eh tabbas akwai aure tsakaninku. Amma Buba, me kake shirin faɗa min ne?
Natu, ina fargaba cewa na kamu da son Ma'u, kuma so mai tsanani.
Buba, wace magana na ji kana yi Ana cewa ka kamu da san ma'u. Wace ma'u ce? Ma'u matata ko kuma wata ma'u ce wacce ban sani ba? Mu ba tambaye ka nake ba, amma ka mun shiru.
Me kace?
Na tambaye ka wace ma'un kake so.
Wai ko ba kai makarantar Islamiyya ba ne ba?
Tun da kai kayi islamiyyar, ai sai ka faɗa mu.
Ni dai na gaya maka, wallahi kar ka kuskura ka ƙara cewa kana son matata.
Idan na sake faɗa, me zai faru?
Ok, Buba, ka je ka tambayi malamai menene hukuncin mutumin da ya ce yana son matar aure.
Kai ma ka je ka tambayi malamai hukuncin wanda yake tauye matarsa haƙinta.
Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Kai, dole na tashi tsaye. Kai, dole sai na ɗau mataki akan mutumin nan. Ba za ta yiwu ba. Ha!
Wato Salim, tun da ka ji ya faɗa maka yana santa, to fa da gaske yake santa, ba da wasa yake santa ba.
Kebi, yanzu menene shawararka?
Ka yi duk abin da ka san za ka iya yi da dukkan iyawarka ka taka masa birki.
Kebi, Buba tamkar amini na yake, gidana tamkar gidansa ne, Ilham fa kamar 'yar uwarsa take, sannan wannan yarinyar Ma'u ƙanwa ce a gurinsa. Kebi, ta yaya zan taka masa birki?
Ta hanyar yanke duk wata alaƙa da take shiga tsakaninsa da iyalinka.
Kamar yaya?
Salim, da Hausa fa nake magana, ba da wani yare ba.
A'a, ba zai yiwu ba. Buba tamkar ɗan uwana na jini yake.
Salim, baka ji masu hikima suna cewa kama da wani ba ta wani ba? Kama fa ka ce. To ko da ma dan uwan naka ne in zai shiga mu'amalar matarka, ai zaka iya dakatar da shi. Salim, dole ne yanzu alaƙa da mu ta canza salo. Idan har kana son Ma'u da gaske, to wannan abin da na faɗa maka fa shi zaka yi. Idan kuma ka ƙi.
Kaga malam, dakata, fice mun daga gida.
Ban gane fice ma da gida ba.
Na gaya ma ka fice min daga gida, ba na buƙatar ganin ka a gidan nan daga yau.
Salim, ni kake kura da gidanka?
An kore ka, an kore ka. Ni za ka ce kana son matata? To ba na buƙatar ganin ka kwata-kwata, kar ka ƙara shigo min cikin gida. Maci amana kawai.
Buba, don Allah ka yi haƙuri bisa abin da ya faru tsakaninka da mutum. Haba Buba, kai da Bashir ai kun zama 'yan uwan juna, bai kamata a ji kanku ba.
Wato Bashir, ka san korar kare?
Na sani.
To ita Salim ya yi mini. Kuma ina so ka sani zan iya jure komai amma ban da wannan.
Buba, kai mutum ne mai haƙuri da kawaici.
Bai kamata a ji kanku ba.
To shikenan. Na ji na haƙura. Amma kuma ba zan sake shiga gidansa ba.
Ya salam. Ai ana jika kenan.
Na haƙura mana Bashir, na haƙura. Amma yanda Salim ya mun korar kare daga cikin gidansa, to ni da wannan gidan har abada. Wallahi in dai wannan magana ce, to kawai mu batta. Domin ba zan sake shiga wannan gidan ba.
Shikenan, mu ajiye wannan maganar mu je batu na gaba. Na ji labarin wai kana son Ma'u. Shin da gaske ne?
Gaskiya ne.
Ana wata ga wata.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Ina da mata, ina san abata.
Ina jin ka.
Ai ya haƙura da ƙyar. Amma ya ce shi da wannan gidan naka har abada.
Shi kenan, wallahi ni gaba ta kai ni.
Kamar yaya?
Na huta daga fargabar da nake fama da ita da tarabbabi idan Buba yana cikin gidan nan. Saboda ina jin tsoron kar wata rana ya jefa ya gaya wa Ilham.
Aiko ya ce ba abin da zai kai shi gidanka sai dai in ya je ya faɗa wa Ilham irin matsalar da take faruwa.
Kai rabu da shi, ai tun kwanaki yake mun barazana akan zai gaya wa Ilham. Yana tunanin idan fa ya gaya wa Ilham ɗin nan ba ni kaɗai ba nake cikin tashin hankali har da shi.
Salim, ina mai baka shawara. Ku daidaita da Buba akan wannan matsalar da take faruwa domin ina tsoron abin da zai biyo baya.
To wai kai Bashir da kake faɗin haka, idan na je ya watsa min ƙasa a ida fa?
Ba na tunanin zai ƙi karɓan wannan matsalar taka. Ai da ka je masa da maganar, kana zo mai da magana ka ba shi haƙuri zai ajiye kayan yaƙin nasa.
To shikenan, zan je, amma fa ka sani cewa duk abin da ya same ni daga kai ne.
Kai, wannan cakwakiya da yawa take.
Ai kura ba za ta ce da kare maye ba.
Me kake son faɗa mun?
Da ni da kai duk muna cikin wannan cakwakiyar. Saboda haka kaga kura ba za ta ce da kare maye ba.
Kai dai Allah ya kyauta.
To Bashir, amin. Kai.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Wane ne?
Ko dare ko tsakar rana,
Ni ne. Ka buɗe, ina so za mu yi magana ne.
ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Buba, na zo ne na baka haƙuri akan abin da ya faru. Kishi ne ya sa ne haka. Kai dai ka san Buba ba zan taɓa tozarta ka ba.
Bashir bai baka saƙona ba ne? Ai na haƙura.
Ya gaya mun. Amma kuma Buba ka ce ba za ka ƙara zuwa gidana ba. Kaga ko ai baka haƙura ba.
Bayan wannan maganar, akwai da ta kawo ka?
Dama ita kaɗai ce ni ta kawo ni.
To in dai wannan ce mun gama yin ta.
Wai har yanzu Buba baka haƙura ba kenan, yanzu ba za ka ƙara zuwa gidana ba har abada kenan?
Ai Salim, ni da wannan gidan har abada.
To shikenan, yanzu idan na tashi daga wancan gidan fa?
Lokaci shine alƙali.
Shikenan, ba komai, zan tafi. Amma ni dai na fita haƙƙinka.
Ina mai tunatar da kai cewa sanda nake wa Ma'u a zuciyata yake, Kuma ba da nufin bayyana mata cewa ina son ta saboda matarka ce. Amma ina so ka sani ba zan iya jure ganinta a cikin wannan halin take ba. Wannan yana nufin tilas sai ka bayyana wa matarka cewa kana da wata matar bayan ita.
Wannan ita ce lambar mijina. Ina son kai tracking ɗinsa, duk wani motsinsa, duk wanda zai kira shi, kai duk wani motsinsa ya kasance a tafin hannuna zai yi shi. Wannan lambar ina son kai forwarding ɗin shi zuwa kan wayata. In ta kira shi ya fara shigo wayata kafin tashi.
Ki yi haƙuri Ilham. Na daina irin wannan aikin yanzu.
Biyan ka fa zan yi, ba kyauta za ka min ba. Ko nawa kake so ka gaya min zan biya ka.
To shikenan. Zan yi miki aiki na biyu. Amma ban da tracking, saboda tracking ba aiki na ba ne, aiki ne na jami'an tsaro wanda su ne aka yarje su yi wannan.
Shikenan, ka yi forwarding ɗin lambar zuwa kan wayata. Da zarar ta kira shi, ya fara shiga wayata kafin ya shiga tashi.
To shikenan Ilham, amma akwai sharaɗi. Sharaɗin shine ki tabbata da cewa ba za ki yi wani abu da zai cutar da mijinki ba.
Kar ka damu. Zan bi sharaɗin, mijina ne fa. Ina son kawai na kare shi daga sharrin matan zamani.
Ina da mata.
Ilham, na san ki da baƙin kishi fa. Na san ki da baƙin kishi.
Wallahi ba zan yi komai ba, na maka alƙawari.
To shikenan, ba ni number.
0 0 2 2.
Hawayenki.
Ma'u, me yake damun ki ne?
Wai ke don Allah ba ki damuwa da rashin ganin Hamma Buba?
Ina damuwa mana.
Amma kuma ban gani a tattare da ke ba.
Wai kina nufin tunanin Hamma Buba yasa kika buga wannan uban tagumin?
Eh mana.
Ni wallahi na ɗauka ma tunanin mijin kike yi.
Kwana 4 kenan. Ban ga Hamma Buba ba. Ina cikin damuwa. Gashi ba waya ne da ni ba, ballantana in kirawo shi in ji lafiyar jikinsa. Jikina yana bani cewa ba lafiya ba ne ba.
Ki kwantar da hankalinki. An jima zan je shagon cikin ki.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Ina kwana Hamma Buba?
Lafiya ƙalau Natu. Ya Ma'u?
Tana nan, kwana biyu ta damu da rashin ganinka. Ni kuma na kasa faɗa mata abin da ya faru tsakaninka da mijinta.
Kin kyauta da baki faɗa mata ba. Amma kuma a halin yanzu babu amfanin ɓoye mata. Domin ba ta sake gani a cikin gidan Salim ba.
Subhanallah. Yaya Buba, abin har ya kai haka?
Ai ya wuce haka ma. Ai tun da ya kore ni daga gidansa to ni da wannan gidan har abada.
Wallahi ka min daidai. Dan gaba ɗaya zuri'ar mu ba wanda zai mana wulaƙancin mu bar shi.
Yawwa, dama ina son in siya wa Ma'u waya. To kuma tun da haka ta faru, Yanzu zan sayi wayar sai na baki sai ki kai mata. Abin da za a yi yanzu ki zauna ki huta tun da yanzu kika zo. Idan kin gama hutawa sai mu je ki raka ni sai in sayi wayar in baki kya kai mata.
Shikenan, yaya Buba, ba matsala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannun ku da zuwa.
Yawwa. Da Allah ƙaramar waya muke so haka mai ɗan sauƙin kuɗi.
Akwai su.
Yawwa, kamar wannan za ta yi. Nawa ce ita?
3,500.
Haba malam. Kai da aka ce ma mai sauƙin kuɗi?
Ai mai sauƙin ce wannan.
Nawa ne gaskiyarta?
Haka ne sauƙinta.
2,500 zan bayar.
Ka ba da 800.
In dai an sayar min hakan na siya. Akwai caji ko?
Eh, akwai caji ko.
Sai an jima. Mu je na. Ga wannan. Dan kin je gida ma yi waya.
To yaya Buba, na gode, Allah ya ƙara arziki.
Ki gaida mamu.
Za ta ji insha Allah.
Ki gaida ita.
Kowa na cikin dawo? Sannu, ya kika same shi?
Lafiyan shi ƙalau.
Amma dai in ce dai lafiya ko?
Lafiyan shi ƙalau.
Lafiyan shi ƙalau. Lafiyan shi ƙalau kuma ya ɗauke ƙafa daga gidan nan?
Gaskiya ba lafiya ba.
Me kike nufi da ba lafiya ba, Natu?
Mijinki ne ya kore shi daga gidan shi, ya kuma ce kar ya ƙara shigo masa gida.
Wani mijin nawa kenan?
Au, har guda nawa ne da ke?
Me yasa Salim zai yi haka?
Saboda kun zubar da mutuncinku da kimar ku a idanunsa. Shi yasa duk wani abin da ga dama zai muku, ko kuma kun zuba ido kuna kallon shi.
Zan iya yafe wa Salim komai idan ya yi min. Amma ba zan iya taɓa yafe mishi ba idan dai ya cutar da Hamma.
Na nawa kuma? Ga wannan waya ke Hamma Buba ya siya ke min in kawo miki.
Kai, Allah sarki Hamma Buba. Yana can yana fama da kanshi kuma ya saya min waya. Gaskiya na ji daɗi sosai. Kin ga yanzu kuma sai mu dinga waya da shi ko?
Wannan wayar ba.
Dan uwanta ya saya mata. Tun da kai wata da watanni ka kasa saya mata.
Ɗan uwanta? Wane ne ɗan uwanta?
Guda nawa ka sani ƴan uwan nata?
Kina nufin Buba shi ya sai mata wayar?
Faɗi da aniya.
Ba ni wayan nan. Ba yanzu na tsara zaki fara riƙe waya ba.
Iye!
Miƙo min ita.
Wallahi baka isa ba. Kai baka sai mata waya ba sannan ɗan uwanta ya sai mata ka zo ka ce zaka karɓe?
Anya na tuwai ke jinin ma'uce da Buba kuwa?
Dan na ga kin cika fitina tun da kika zo gidan nan baki ɗaya ni kin hana ni sakata ni da matata.
Ai dole ka faɗi haka. Sabida mai ƙwatar mata hakkinta ya zo ko?
Kin ga Ma'u, ba ni wayan nan.
Anya ko kana jin tsoron Allah? Kai baka siya mata waya ba, ɗan uwanta ya siya mata ka zo ka ƙwace.
Kin ga Natu, na gaya miki ki daina shiga tsakanina da matata ko?
Da ta ce ko Ma'u?
Ba Ma'u bace ba, mijinta ne.
Kaga, da Ma'u nake son yin magana ba da kai ba.
Ai ba ka da hurumin yin magana da ita.
Kai ka isa ka hana ni yin magana da 'yar uwata?
To kai banda abinka na hana ta magana da iyayenta ma, ballantana kai wani karan
Ya fa ishe ka. Wallahi ya fa ishe ka. Kai ka isa ka hana ta magana da iyayenta?
Hello?
Natu, ba fa ki isa ki zo gidana ki ce za ki min rashin kunya ba. Kina cin arziki a cikin gidana, in ciyar da ke, sannan ki zo ki ce za ki min rashin kunya.
Ai na ga abin naka yana ƙoƙarin wuce gona da iri ne. Duk abin da za ka yi kai musu, amma kakka kuskura ka saka lamarin iyayenmu a ciki.
Don Allah ki shiru na to ki daina ma don Allah.
Sakaryawa wuya wadda ba san ciwon kanta ba.
Hello, sweetheart.
Kashedin da ne miki baki ji ba ko? To za ki ga sweetheart ganin idonki.
Ai sai dai kaska ta ji haushi.
Oh, haka kika ce? To mu zuba ni da ke shege kafasa.
Kai? Tabɗija. Yau ni Ilham ke kira? Tabɗi. Ƙawata yau ke ce a gari? Ko dai Salim ya faɗa miki mun haɗu a restaurant kwanaki?
Ni bai faɗa min kun haɗu ba. Farida, ki saurare ni. Wata matsala ce gagaruma ta taso mini kuma babu wadda za ta iya magance min idan ba ke ba.
Turƙa shi. Matsala kuma?
Kina ina?
Ina gida.
Ok, to ga nan zuwa gidan yanzu.
Ok, sai kin zo.
Mai adaidaita. Da Allah ka juya kai ni na iba layin ɗan Hassan.
Mai gida canjin ka. Mai gida ka manta da canjin ka. Mutum ya na gode.
Wato sai ki ga dama kika neme ni. Ko da kyau din ma matsalar kice ta kawo ki.
Allah ya huci zuciyarki. Mama ba ta nan ne?
Tana nan, ta je dubiya makota. Yau ina sauraron ki, wace matsala ce wacce ni kaɗai zan iya maganinta?
Wata yarinya ce take farautar mijina. Na yi mata kashedi ta ƙi ji. Da alama kuma 'yar masu hannu da shuni ce, kuma ke ba a raba ki da ƙawance da su. Shi yasa na zo, ko kin santa.
Wato sai da matsalar ki ta kawo ki sannan kika tuna da ni. Ilham, mun kai shekara 4 fa yau ba mu haɗu ba.
Farida, ki haƙuri.
Mu bar wannan maganar, mu fara kashe wutar da ke gaban mu tukunna.
To yanzu ya kike so a yi?
So nake ki binciko min ita.
Me za ki mata?
Ka shedi zan mata ta yaran da za ta fi ganewa.
Ki matsa na wuce ko?
Ka dawo mata da wayarta. Tunda ba kai ka saya ba, kai baka isa ka ƙwace wayar ba.
Ai kuwa tunda matata aka sayo wayan nan, ni ma kuwa ina da iko da ita.
Haka aka faɗa ma ita kaɗai aka siya ma wayar? Ba mu biye saya ma wayar ba? Saboda mu dinka gaisa da shi tunda ka kore shi daga gidanka?
Buba, kar ka kuskura ka ƙara kiran matata. Kar ka kuskura ka ƙara kiran matata. Ka ji ni ko?
Amma
Salim, wannan shine kashedina na ƙarshe a gare ka. Wallahi muddin Ma'u ta sake kuka a sanadinka, to wallahi a bakin aurenka da ita. Ki haƙuri, ki daina kuka Ma'u. Ki share hawayen nan naki. Komai mai wucewa ne. Yanzu haka ina ƙofar gidan. Na zo ne da zama shigowa in ƙwatan miki 'yancinki. Amma kuma na kasa saboda alwashin da na ɗauka da ba zan sake shigowa wannan gidan ba har abada.
To Hamma.
Duk abin da ya faru da ke ba laifin kowa ba ne, laifina ne. Ina roƙonki da ki yafe mani.
Ba laifinka ba ne ba. Don Allah ka daina faɗar haka.
Laifina ne mana Ma'u. Amma ki ci gaba da haƙuri, ki share wannan hawayen naki.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Buba. Haba Buba. Ba ka ji ina tema magana ne?
Salim, Buba, me yake faruwa ne?
Ilham, Ma'u ba matata bace, matar Salim ce. Mun zaɓi ɓoye miki gaskiya ne domin tsoron abin da zai biyo baya idan har kika sani. Matarsa ce.
Me kake shirin faɗa ne haka, Buba?